Ruwa za ta sha. Jamila, 'yar gidan Malam Zaza.
Salamu alaikum. A'a. Wa. A'a. Samira shi a zaune? Bai bai. Ya ya. Ke, ya aka yi? Samira kenan. To. Ina Talatu? Yawa, gashi ko? Karɓi. Karbi man nace da ke, ke wani abin nan ke a'a, ke kin cika abin nan.
Malam.
Eh? Ya aka yi? Yaya?
Wallahi ai ina tafe. Ya daga ka bani karamar leda kuma ka juya ka wuce da babban leda ɗakin wata.
To, me yake nufi?
Ai da yaren da na san kana ji da shi nake maka magana, amma tunda baka gane ba, bari maka gwari-gwari. Gani nayi ana shirin yi min rashin adalci da zalunci a cikin gidan nan.
Talatu, ki san me yake sha kuwa? Eh? Yanzu kayan jaririyar da na siyo wanda ake yi bisa al'ada kuma shine kike kira rashin adalci? Yanzu wani shi rashin adalci kenan?
Yi mana malam. Ai naga duk yaran nan dai 'ya'yanka ne. Ai sai kai musu komai kai ɗaya, ba za ka kawo min ƙaramar leda ka wuce da babban ba.
Talatu kenan. Ni na kasa ganin al'amarin wallahi tallahi. Kara fa na yi fa na riga na siyo kayan na hada gaba ɗaya fa. Da natan da na yarinyar da kuma na ita Samiran fa na yi kara fa na siyo su gaba ɗaya na kawo. Shine kuma kike kira rashin adalci? Eh? Yanzu fa ita kanta Samira fa sai da fa na riga na yi mata kayan. Yanzu kuma shikenan ana ƙoƙarin samun mata kanwa kanwata ta ma an yi mata, kuma sai kice sai an yi irin wannan an maimaita kuma an sake wa Samira wannan kayan? Haba. Me yasa ke mu irin wannan ne da Allah da Annabi?
Wannan dai duk maganganun da kake duk neman hanyar kare kanka kake. Amma wannan kayan dai, Samira bata goge ba.
To shikenan naji, ba ni kayan, ba ni.
Ta ina zan baka? Ai raba ne da makami ma ibada ne.
Ni ne arna?
Duk yanda ka fassara wa kanka.
Talatu. Assalamu alaikum. Na dawo Safiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu. Yaya jikin naki?
Da sauƙi malam.
Yaya ita kuma yarinyar?
Da sauƙi malam, amma ciwon nan kullum daɗa ƙaruwa yake malam. Ba na jin ciwon nan zai bani in ci gaba da ƙara rayuwa.
Safiya. Ki daina wannan maganar. Cuta ba mutuwa ba ce. Kuma in Allah ya yarda za ki samu sauƙi. Ba komai. Yanzu kin ci abinci kuwa?
Ina jin Talatu har yanzu nan bata ƙara girkin ta.
Kamar ba ta ƙara girki ba. Karfe 4 ne yamma har yanzu a ce ba ƙara girki ba? Wannan mata ko anya tana da imani ma kuwa? Haka ake yi? Yanzu fa shigo na same ta fa da yarinya fa tana wasa da yarinya fa. Kuma a ce bata ƙara girki ba har yanzu?
Gashi nan abinda kuke gulmata a kai.
Ha! Haba Talatu. Kina kallon yan uwar taki ba ta da lafiya rai ga Allah. Tana fama ta haihu amma ba za ki tausaya mata biki ki sai ki zo ki mata irin wannan rashin adalcin haka. Gashi kina ga din tana kwance tana fama da jiki.
Me kake nufi kenan? Kana nufin ni na ɗora mata ciwon? To Allah na gani.
Talatu, ba wani ce kika dora mata cuta ba. Cuta Allah ne ke dora bawansa. Mutum dan uwan mutum baya dora masa cuta. Ni ba haka nace da ke ba. Amma yanzu ai ya kamata a ce da take kwance ɗin nan a ce ke kin kawo ta agaji kin taimake ta.
Oho. Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Da maganganun da kake faɗa a kaina suna tsiro ai da dukkan ya bi jikina. Ni ba abin da zan iya ce maka, kuma yanzu ka kawo kayan miya kuma da ka kawo a lokacin na gama, don haka ni ba abin da ya dame ni.
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Malam, bai kamata kana biya ta Talatu ba. Ka riga ya ka san halinta. Bai dace kuna sa'in sa da kai da Talatu ba.
To amma Safiya, idan ban da tsabar rashin imani da rashin adalci, Tana ganin halin da yake ciki, tana ganin halin da yake ciki, amma ba ta iya tsaya ta taimake ki ba. Kin ga wallahi Talatu tana kai ni bango. Tana kai ni bango. Tunda kika shigo gidan nan ba abin da kike girbewa a cikin gidan nan in banda kawai tsabar wahala. Kuma daga gare ta, to saboda me? Na sha yunkuri a raina na cewa in sallame ta, in sallame ta, amma kawai wani dalili kuma sai sa in saurara mata kawai. To amma saboda za ta dinga miki irin wannan. Yanzu abin da ke so in tambaye ki, ta kawo miki naman gashi ma tukunna kin ci?
Malam kenan, kai dai abin maganan kawai.
Wai wato ashe naman gashi ma kenan bata kawo miki ba? To na ji, yanzu ana Safiya in tambaye ki. Wai dan Allah dan Annabi, lokacin da ita ta haihu haka ke kika yi mata? Haka kika mata a cikin gidan nan? To bar na sa abin da zan yi. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki ci abincin da ta kawo ko yaya, ki dan rage cikin ki. Saboda me? To wallahi wannan matakin zan ɗauka. Daga yanzu balangu zan dinga siyo miki ko tsire mai zafi in dinga kawo miki. Na daina kawo danyen nama game da maganar gashin nan. Tashi, tashi, tashi ki ci abincin. Ina zuwa. Ba zan ƙara kawo mata wani abin nan ba. Tashi, tashi ki ci abincin. Tashi. Ga nama. A'a. Safiya. Safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Safiya. Safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Safiya, yanzu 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 tafiya zaki, Safiya? Mutuwa kika yi, Safiya? Safiya.
Me ya faru, malam?
Safiya ta ansa kira. Safiya ta rasu.
Safiya ta mutu ta bari.
Ba ihu zaki mata ba. Tsaya Talatu, da Allah ki shiru.
Wayo!
Ki shiru. Ki shiru, ina zuwa, ina zuwa ba. Ba ihu zaki.
Safiya ta tafi ta bani.
Ba kuka za ku yi ba, ba kuka za ku yi ba, da Allah Talatu. Ina, ina. Kun shiru Talatu aka ce da ku. Kun shiru, ina. Ina zuwa, ina zuwa, ina.
Na daɗe ban ji labarin da ya faranta min rai kamar labarin mutuwar Safiya ba. Mace ta zama masifa? Asiri baya cinta kwata-kwata?
Ai Safiya bata mutu ba. Safiya bata mutu ba, ta bar baya da ƙura.
Ban fahimce ki ba. Ina kika taɓa ganin mutum ya mutu kuma a ce ya dawo?
Safiyan da kafin ta bar duniya sai da ta tabbatar ta haihu a gidan nan, ta bar yarinya mace. Ko kin manta ita ma yarinyar sunan fa uwar aka sa mata Safiya. Sannan ki ce ta mutu? Ni baki san abin da yake ci min rai ba, yake damuna, yake sani ciwon kai ba. Shine malam ya ɗauki san duniyan nan kaf ya ɗaura wa yarinyar nan. Mu yanda kika san kashi ake muke a gaban shi. Kina jin yarinyar nan ta ce ya sai ya tawo a guje yanda kika san wani koran shi ake ya ɗauke ta, kwata-kwata baya san mu. Samiran nan ma 'yata ko kallon ta baya yi. Ki fa duba fa, ko kayan barkan ma sai da yayi son kai, sai da ya bambanta na yar tafi na Samira yawa. Sannan ki ce Safiya ta mutu, ina ta mutu?
Amma kin bani mamaki, wannan ai abu ne mai sauƙi. Ina ce kwanaki 7 ake zaman makoki kowa ya watse. Sai ki nemi fulo ki shaƙe mata wuya har sai ta tafi barzaku. Ma'ana ta koma lahira. Shi kenan kin huta. Gida ya zama naki ke da diyarki da kuma sauran abin da zaki haifa nan gaba.
Allah.
Na wasa ne?
Jummalo, kai ni ce da godiya, kai shawara ki kan burge.
A'a, haɗi. Yo nawa take wa?
To malam, yau aka yi sadakar bakwai. Gashi kowa ya tafi gida. Ya kamata ni ma in tafi. Amma ina neman wata alfarma a gare ka.
To, ina ai kowace alfarma ce ai sai ki mun bayani. Allah na tuba, ni ma da ni da Safiya duk ɗaya ce, duk ɗaya ne a wajen ki ai. Dan haka ko me yake nema ki mun bayani inna, ni ma ɗanki ne ai.
To, dama magajiya nake so ka bani ta girma a hannuna. Dan na ganta sai ga kamar 'yata nake gani.
Wa, ya za a yi a raba yarinya da gidan ubanta? Ba zai yiwu ba. Yanzu duk maganan da muka yi da kai na ce maka yarinyar nan a ban mun ita, zan shayar da ita da ita da Samira ya uwarta. Eh? Sannan kuma a ce yanzu za a ɗauke ta, gaskiya malam ne ba zai yiwu ba.
Inna, ni na ganin ba komai. Za a baki magajiya ki tafi da ita. Amma za mu ɗauki wani sharaɗi na musamman. Domin gaskiya fi sabilillahi tun rasuwar Safiya, ita wannan jaririya a cikin wannan 'yan kwanaki 5, 6 zuwa 7 da aka yi, in na kalli ta nakan ji kwanciyar rai a zuciyata saboda rashin uwarta. To, amma sharaɗin da za mu gindaya, inna idan kin tafi da magajiya, to idan Allah ya sa magajiya ta tasa ta kai ga mallakar hankalin kanta, to kuma cikin ikon Allah za ta dawo kuma nan gida wajena. Wannan shine kurin sharaɗin da nake gani ya kamata mu shimfiɗa.
Yanzu malam duk abin da na ce a gidan nan ba za a ɗauka ba, shi yasa nake gani a ta min wariyar launin fata. Eh, ni na ce a bar min yarinyar nan an ki.
Talatu, ya haƙuri.
Kin ga, ni ba da ke nake ba. Kuma karki kuma sa baki a cikin magana na. Dama na san ke ce munafuka algunguman da kike haɗa komai. Ni na san ke kike haɗawa, amma zan ɗau mataki a kanki.
Ruwa? Wai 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 wai. Gaskiya Talatu yau na yi sa'a. Yau ban kai ga tambayar ruwa ba kuma ke kawo. Wallahi na gode.
Ai malam dama tun a baya ma mantawa nake.
Mantawa? To. Allah ya sauke shi da mantuwa daga kanki.
Amin malam. Ni ko malam wata shawara nake so in baka. Zancen magajiya tunda aka kai ta a zaman yayi aka riƙe ta. Sai ku ba abin da ya fi damuna in na ga Samira na gilmawa sai in dinga ganin uwa ma suna tare. Dan zumuncin su ya fi ƙarfi.
Wannan abin da ke faɗa haka yake. Amma ni duk juma'a in na je gaida inna, to ani ina ganin ta. To wannan sai yasa ban cika yawan damuwa ba.
Haba. Ni fa in ce, ashe shi yasa kai banza da zancen ɗauko ta ɗin. Ni abin da ya fi damuna shine zaman agolancin da take a gidan wa'ansu.
To, Talatu kin zo da bayani. Wato yau yawan lokuta in na je gidan inna da na kalli magajiya sai in ga kamar ɗauko ta to da ita, ko in ce a bani ita to da ita. To amma ni kuma na kalli ina ne kuma sai in ga ba zan iya tunkata da maganar nan kai tsaye in ce a bani yarinyar nan ba.
Gaskiya ne, ba zai yiwu a je kai tsaye a ce ta ba da ita ba. Sai dai abin da za mu yi, tun daga sallah ta taho, babban sallah, idan ta zo yawon sallah sai mu riƙe ta. Mu hana ta komawa. In suka aiko mu ce za a kawo ta daga baya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kin zo da magana.
Alkur'an za ta kin zo da magana. Wai wai wai. To ai ban mai tunanin wannan al'amarin ba. A kin zo da magana. To kin ga. Ni yanzu wannan dan wake bari in ƙara ƙwaya huɗu.
Wannan ai yaudara ce. Daga ya ɗauki yarinya hutun sallah kuma sai yanzu shiru bai damun da ita ba.
Ma dama inna, ai ba caya baki yarinyar nan ba. Duk da dai kin riga kin sa kulafuci akan yarinyar nan. Ni ba na jin daɗin abin da ake miki, magana ta girman Allah inna.
To amma ko ya ce bai bani ita ba? Ai yaudara ba daɗi. Ka ga fa irin shaƙuwar da muka da magajiya fa.
To inna, duk da kun shaƙu da magajiya, tunda babanta ba cayi ya baki ita ba. Da haka ne abin da nake so da ke inna, ki fidda hannunki daga magajiya. Jikoki nawa ne da ke a nan gidan, mata da maza? Abin da ake miki ne fa bana jin daɗi, shi yasa nake rai kullun raina a ɓace ki akan wannan inna. Da haka ki fidda hannunki daga kan magajiya, domin bana son Talatu ta dinga ci miki mutunci.
Ai ba magajiya ba ma, hatta Malam Sada ya fita min daga rai. Ba zan kuma ƙara karambanin cewa ina son yarinyar nan ba.
Amma da zaki haka inna, tabbas da na ji daɗi a raina. Duk wannan ɓacin ran Allah da kin ga ya wuce shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Na gaya miki kamar yadda na gaya miki, jikoki ga sunan a nan gidan Bridget, amma na san ba za ki iya haƙura ba inna.
A'a. Me yasa ka ce haka, Isa?
Dalili na cewa haka inna, kin sa ta a ranki sosai, ko mu ba kya sa mu a rai kamar yadda kika sa ta a ranki.
Insha Allahu ba za ka ƙara ganin hawayena ba.
Samira, ki ci mana, kin tsaya da ki ci, ki ci maza ki tashi ki tafi makaranta kake latti. Ci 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 ci. Yawwa. Idan kika kuma kallanta sai na rufe ki da duka, mai yayi ƙauye kawai. To me kike nufi? So kike ta kware ko me kike nufi? Ci yawwa. Ki sauri mana, ke ma kin tsaya kina ta sumi sumi. Ha ba Samira, ko ba daɗi ne?
Umma, ni na ƙoshi.
Yawwa Samira, ai daman so nake in ga kin yi dam dam dam, ki ƙoshi tab. Gashi. Maza ki tafi ki gudu haki latti kar a zane ki.
Yarinya sai kin je an zane ki kuma sai an zane ki.
Daman so nake a zane ta ai ta sha bulala. Idan zaki dare rana safiya kina wanke wanken nan, wallahi sai kin wanke shi tas, kuma ki je makaranta ya miki dukan tsiya, kuma ki je ki dawo ga wankin nan fam na tara, ki zo ki wanke su. Gidajiya kawai.
Inna? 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 Inna?
Menene?
Na kammala aikin, ba na abin karin nawa.
Abin karin naki? Ina kanzan naki? Ki je ki ci mana tunda shine rabanki.
Na kin manta na cinye tun daren jiya. Babu komai a tukunya.
To cinye ni. Ki kalle ni sama da ƙasa. Ina kika fi so ki ci a cikin jikina? Cinye ni, haɗiye ni na ce, ki haɗiye ni. Tashi ki bani guri.
Allah ba ki haƙuri.
Kai, magajiya, yaya?
Inna lillahi wa ya aka baki tafi makaranta ba? Ai yanzu kin kusa ki makara. Eh?
In kammala aiki inna ba da wuri sai yanzu.
Yo, aikin inna da aikin inna da makaranta wanne ne gaba? Eh? Ya kamata yanzu a ce kin dai ci abinci dai in ce ko?
Yunwa nake ji, bata bani abinci kuma in na je makaranta duka na za.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mata, wannan mata, wannan mata, Allah ya shirya. To kin ga kai na to na magajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah, Talatu. Ki ji tsoron Allah, Talatu. Ba abin da kake, Allah yana kallon ka. Sannu sannu, ungo sha ruwa. Sha ruwa kin ji? Kawo abincin in riƙe miki. Abincin. Ya a hankali kin ji? Allah ya miki albarka, ba komai. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka. To madalla. To madalla. Allah ya miki albarka. Kin yi latti ko? To ki karatu da kyau kin ji ko? Allah ya miki kai ina zo magajiya. Kina ina? Zo ungo ga wannan kya sai ah kai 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 ka ga yarinya. Rike mana. Ni ba babanki ba ne? A to amin amin. Amin magajiya. Ki ba komai, ki haƙuri. Ki karatu da kyau kin ji ko? Oh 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 oh.
A'a. Allahu akbar.
Kai ne mijin duniya. Salamu alaikum.
Wala bas.
Alhaji Sada.
Ina gajiya?
Alhaji Sada.
Kina lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
To yaya muka same ku?
Wai yaushe gari a gari in ji maki bako. A'a.
Wato jiya jiya nan da asuba.
Da asuba.
Na sauka a garin.
Kai madalla.
Kuma gurin ka zani.
Au. To ai an karya akan gaba.
To.
Allah Alhaji Sada, in ban da nema halaki ne wallahi da sai nema kiran yi. To bismillah mana.
To.
Mu abu.
Eh to gidan za mu tafi ko kuwa?
A'a, mu tsaya nan ma ai yayi.
To.
Wato Malam Sada, magana ce a bakina, magana kuma iri-iri.
Ikon Allah.
Amma ban san yadda zaka kalle ta ba. Ka san ita magana zara bunu.
Gaskiya ne.
Yawwa, kar ka je ka faɗa ta zai mai maka markaba.
A'a. Haba bas. Yanzu ni yadda muke da kai, ai duk abin da zai fito a baki ga na tabbata alheri ne. Ai tsakanin da kai ya wuce wasa. Ba na nan ina nan zaka iya yanke hukunci a gidana.
Ko?
Ba na nan ina nan zaka iya hukunci akan ƴaƴana. Ko ma me ya taso to menene kuma wani abu a ciki? Ai kai mun bayani kurin na tabbata ko me ma alheri ne.
Haka ne. Wato Malam Sada, abin da nake so in gaya maka game da yarinyar nan magajiya. Idan baka ɗauki mataki ba akan yarinyar nan magajiya, wallahi bayan tafiyarka idan ka ga irin akuba da bala'i da azaba da Talatu take gana mata, abin sai wanda ya gani. Kuma wallahi Malam Sada, abin da nake so da kai, idan har baka ɗauki mataki akan wannan abu da yake faruwa akan magajiya ba, to ko za a wayi gari wata rana za ka zo ko in ma dai ka ɗauki gawan magajiya a juji ko kuma ka ɗauki gayan magajiya a bola.
Subhanallah.
To shine nake gaya ma, ka ɗauki mataki.
To, wato Malam Abbas.
Na'am.
Duk abin da yake faruwa da magajiya a gidan na sani. Ina sani.
Eh?
Kwarai da gaske. Talatu ba ta jin magana. Duk abin da nake gaya mata kunnen uwar shegu take yi da abin da nake gaya mata. Na mata nasiha, na ja mata kunne, na gaya mata amma ba ta jin magana. Amma ko me ke faruwa a gidan nan na sani.
Ye? Ja, ito, lalle biri ya kama da mutum. Ai ni dama na daɗe da sanin cewa Talatu ta fi ƙarfinka, Malam Sada. Talatu ta fi ƙarfinka kuma ba ni kaɗai na sani ba, duk garin nan ba wanda bai san Talatu ta fi ƙarfinka ba. Saboda haka, wallahi lokaci yayi da za ka ɗauki mataki akan wannan harka. Idan ko ba haka ba, to akwai matsala, matsala kuma gundume miya. To amma abin da nake baka shawara a nan shine, sawunka da likafa, Malam Sada, ka ɗauki yarinyar nan cancakat ka mai da ita gidan kakarta, ya fi sauƙi. Idan ko ba haka ba, Har baka mai da ita ba ka koma safaran nan, to kuma shikenan magana ta ƙare.
To, wato Malam Abbas.
Na'am.
Al'amarin zan ce yana da kamar wuya.
Wai gurguwa da auren nesa ba.
Wato gaskiyar magana, kakan nan tata dai tana ƙaunarta yadda ya kamata. Sun shaƙu ita da magajiya. Ni na je na ɗauko ta da gidan kakan tata na raba su, ba a san ran kakan nan tata ba. Kai ƙarshe ma dai ɗauki yarinyar ne kawai na fice da ita ma kakata ta bata sani ba.
Ye?
Eh, na kawo ta gida na aji. Har wannan yasa kakar ta yi fushi. Yarinyar nan ko zuwa gidan ta yi, kakan nan korar take yi. Saboda ta yi fushi da abin da aka yi mata. Kuma yanzu sai da muke da kai, in dai zan ɗauki yarinyar nan in ce zan mai ta gidan kakarta, ba na jin ma za ta karɓe ta. Saboda ranta ya ɓaci akan abin da na yi mata. Ka ji matsala ta kenan.
A a a a a. Amma ku lalle Malam Sada kayi kirari ka daɓa wa cikin ka wuƙa. Lalle ne ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita gidan kakarta. In ko ba haka ba, wannan matsala wallahi za ta ci gaba da wanzuwa a gidanka.
Gaskiya ne.
Yawa.
To yanzu ni dai na yi daɗi da wannan shawara da ka bani.
Madalla.
Kuma in Allah ya yarda zan duba in ga wani mataki zan ɗauka.
To shikenan.
Dan ba zai yi in sanya idanu wannan cutar da ake yarinyar nan a ci gaba da aiwatar da shi ba, ba zai yi ba.
Wannan haka yake.
Na gode ƙwarai.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Allah shi albarka.
Yan mata ji mana. Gaba ɗaya nake so, ya za a yi? Amma zo mu je daga ciki, zo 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 mu je.
Ban gane in shigo daga ciki ba. Idan za ka min juye sai na shiga gidanka?
Kina so ki ta wahala a cikin rana, ke da za a yi miki juye, ki so mu je, komai na buƙatar sirri yan mata.
Haba malam. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Annabi. Wato dan ka gani da tallan goro irin gani ko yar hannu ka ɗauka kowa iri ɗaya yake ko? Ko su masu tallan goron ai ba a san ransu suke yi ba. Yanzu idan ƙanwarka ce wani ya tare a haka ya ce mata ta shigo cikin gida, za ka ji daɗi?
Ba zan ji daɗi ba gaskiya. Yarinya ƙarama da tunani. Kai. Gaskiya kamata in watsar da wannan abin da nake yi wallahi. Allah shirye mu.
A'a, baba. Zan zuwa.
Magajiya, ba na nake ɗaukar talla ba?
Abban mama ce ta ce wai idan ban fita ba za ta duke ni.
Wato saboda ita ce mai gidan ko? Saboda ita ce mai gidan ko? Ba ni gora, ba nan. Wuce, wuce, ko mu tafi gidan, mu tafi gidan, mu je gidan. Mu je, mu je, mu je, mu je gidan. Allah wofi. Ha kawai zo in dinga gaya mata ce da kai ce mata kana ɗora talla, amma saboda an ɗauke ni shashasha sai an ɗora miki talla. Ba me yasa ba ta ɗora wa ƴarta ba? Saboda ita mahaukaciya ce.
Na'am Samira.
Wai har yanzu nan ba gidaje yarinya nan bata data mun wanki ba. Kin san fa ni zuwa anjima fa zan tafi fati.
Ina sane, karki damu. Dolanta ko dare ta shigo, dolanta ta dawo gidan nan, kuma dolanta ta yi wankin nan. Karki damu, ƙyale ta. Ya na ganki ba farantin goron, yana ina? Yana ina farantin goro na nace?
Yana kwata. Nace yana kwata. Ko ki ji ba, yana kwata. Ce da ke yana kwata. Ina magajiya, zo daga nan wajen. Kina ji na? Ke baki da mutunci. Wallahi na ga alama ke baki da kirki, baki ko da mutunci. Ya za ki zo ki dinga dora yarinya talla? Na ce da ke kada in ƙara ganin dora magajiya talla a cikin gidan nan. Ga Samira nan baki dora mata ba, sai ki dora magajiya talla. To na sake gani sai ki ɓaci wallahi.
To ni Samira sa'anta ne? Dole ta tafi talla, ai ba sa'anta ba ne.
Dole ta ɗauka ko? Dole?
Eh.
Me tsakanin su? Mutane tsakanin su? In dai ba ki dora wa Samira talla ba, to ita magajiya ba ta dora mata talla ba. To shikenan, abin da ke faɗa kenan ko? To shikenan.
Dan Allah na Talatu, daga yau tunda na ga na kafa doka kin ƙi da kin karya, to ki sake ɗora talla. In kika sake ɗora mata talla tsakanin da ke a bakacin auren ki.
Abin ya kai ga haka?
Na gaya miki. Allah a bakacin auren ki. Na gaya miki. In magajiya zo mu je ki a shi tsarabanki.
Baba ni fa.
Ki tashi ke ma ki bi su. Ai baban ku ɗaya uban ku ɗaya, tashi ke ma ki bi su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah babban kawa. To da ba ba ka da ba.
To. Kai.
San da zuwa. Ke ce kike tafi haka?
Wallahi kin gani nan.
San da zuwa.
Yawa.
San da zuwa.
Yawa.
Yawa. Na ce da kin karɓo min sako na ko?
Ke matan da kika gani da wannan uwa rana. Ai magana gizo ba ta wuce koki.
Bari bari bari. Wannan munafukar ba ƙauyar yarinyar nan jin mu take. Ke! Tashi ki shiga ciki. Idan na sallami baƙuwa ta kiya fito ki karasa aikin ki. Munafuka annamimiya tsohuwar kwantukwan.
Yau ba je tallan ba kuma?
Jummai, ke kin san me ya faru kuwa? Wai da na ce ta tafi talla, sai baban ya karɓi goron tallan da faranti da kuma ya zuba sa a kwata.
Inna lillahi.
Ya dawo gida suka dawo ko ina suka haɗu ya zo ya dinga bala'i yana masifa yana kumfan baki wai har da kurin wai zai sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da mun ga tashin hankali.
Ai ni ko nace idan ya san wata bai san wata ba. Ni ko na tashi na aika wa makota kowa ya kawo kayan wankin shi, muna wanki da guga a gidanmu. Tana yi ina amshe kuɗin ina siya wa Samira kayan.
Ta wanke ta Kwarai kuwa. Kin mun daidai ba dan shegen taurin kan ubanta ba. Ai da tuni mun gama da shi. Amma yanzu ma babu komai. A juru zuwa rafi. Wata rana tulun zai fashe.
Gaskiya.
Ga wannan saƙon naki. To yaya ne? Naki. Yawa. Wannan hayaki za ta yi da shi. Yawwa, wannan kuma na wanka ne.
A'a.
Tare da ta yi amfani da su ta fita. Sai kin ga irin mijin da za ta samu na nuna wa sa'a ne.
Ai wannan abun yana damuna.
Ya daina damun ki.
Yana damuna a ce yarinya san taleliya ga kyau ga gashi a ce ba kuma shinshini.
Kai da matsala. Sai dai in farin jinin uba amma dai ba dai uwa ba. Ki zuba ido. To, ni zan tashi na tafi.
A saki tafi kenan? A'a ba ki tsaya mana ina saka dan wake wannan abin arziki da kike mun dole ki ci dan wake da mai da
Ina laifin ma da dambu ne na ci dan waken nan jiya na ci.
Wake.
Jiya na ci dan waken nan da dambu ne sai ka tsaya ka ci.
Allah.
Allah kuwa sauri nake da wanda
Na gode. Na gode.
Bige na zaka yi ne duk faɗin titin nan bai ishe ka ba sai ka rabo ta jikina?
Ki yi haƙuri, jikinki bai yi kama da titi ba. Kawai dai ina ganin wannan ita ce hanya ɗaya kacal da za ki iya sauraron ni.
Kamar ya? Ban gane ba.
Kar ki yi mamaki idan na gaya miki tun daga inda kika siyayya nake biye da ki.
Amma gaskiya wahal da kanka kake yi, dan bin wacce ba za ta amfane ka da komai ba kake yi.
Ni kuma a gani na rabo ne, domin na yi gamo da matata.
Okay. Kana nufin akwai wata matar ka da ta ɓata da ka ganta kenan yanzu?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kina ɗaya daga cikin matan da na jima ina buri da surarki da siffarki. Gaba ɗaya na daɗe ina isma ki a zuciyata. To don haka duk kin dace da waɗannan siffofi. Don haka na ce ke ce matata. Don Allah ki taimaka ki bani adres ɗinki. Na ji daɗi wallahi sosai.
Ke ba gidajiya, uban waye baki izinin yin zance a kofan gidan nan?
Baba ne ya bani izini, shine ya ce na fito.
Amma kin san umma ta hana ki kwashe-kwashen banza ki kawo mana su kofan gida ko? To ki gaggawa sallaman wannan gajan. In ba haka ba jikin ki yau zai gaya miki.
Ke kuma wace ce ke da zaki zo kina gaya mutane irin wannan maganganun? Ina ganin inda zaki tsayi ki kalli kanki duka siffofin da kika zayyano da ke suka dace. To bari in gaya miki. Kar ki kuskura ki ƙara furta wannan mummunar kalma a kaina ko kuma ga ita Safiya. Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Haka kace ko?
Eh, haka na ce.
To.
Wallahi tallahi bari in shiga ciki in dawo in same ka a gurin nan sai jikinka ya gaya ma kai ma.
Allah ya sa ki shiga. Ki yi haƙuri. Dukan rayuwa takan zo haka. Ki ɗauka cewa kina cikin aji kina rubuta jarrabawa ne akan haƙuri. Wata rana sai labari. Na tabbata za ki fita da sakamako mai kyau saboda irin kyawawan halinki.
Shiru.
Ba su taɓa bari na na tsaya da wani mutumin arziki ba. A kullum so suke su ganni cikin baƙin ciki, ba su da wani buri illa su ga sun ƙuntata wa rayuwata.
Inna! Inna!
Menene?
Magajiya tana waje tana zance da saurayi. Bayan kin min alƙawarin cewa ni ce zan fara samun namiji a gidan nan ya aure, magajiya ta zama min yar aiki, to ga saurayin nata ya zo. Mai kuɗi ne haka babur mai tsada.
Eh? Ai wannan alƙawarin da na yi miki na cewa mijin da zaki aura na gani a nunawa ne yana nan. Magajiya tana zance.
Dan ma bai daga saurayin nata ba ne mara kunya, gashi daga ganin sa baya da mutunci, wai har zai dake ni.
Eh! Zai dake ki? Watan yarinya za ta nuna min ta girma kenan? Eh? Ni za a yi wa rashin.
Hajiya, lafiya? Mene miki?
Ban sani ba. Me kake yi a nan? Ka tsaya an gama fasa maka kai sannan sai in maka bayanin abin da kai min. Watan ko ne kuke zuwa kuke mata ciki ko?
Ciki kuma Hajiya?
To Allah ya kama ka yau. Kai sabon yankan rake kenan. To tsaya an faɗa maka cikin ta uku. Muna zuwa muna zubarwa. Idan za ka iya sai ka ci gaba da zuwa. In kuma ba za ka iya ba ka wuce. Oh, ƙarya zan miki. Ƙarya wai ina matsayin yin nan naki ce zan miki.
Allah ya kiyaye ni. Ba zan iya zama da fasika irin ki ba. Sai dai ki ƙara gaba kuma. Hajiya, na gode.
To.
Na gode. Ba zan ƙara zuwa ba insha Allah. Allah ya mun tsari da fasikai irin ku.
Ba za ki wuce ciki ba kafin fasa miki kuku?
Ji abin da na ce.
Bari in gyara kan sauro ya shiga mu.
Eh, akwai sauro kuwa kan kamar raguna haka suke.
Ni abin nan na damuna Jummai. Na gaji. Wannan yarinyar matsiyaciyar yarinyar nan yanda kika san farar zuma aka shafa mata a jiki. Farin jini ne da ita kaman auka. Tana fita wallahi da wuya ta dawo gida ba saurayi. Gani ta ko Samira ta ni ban taba ganin ko ai sallama da ita ba. Ba kowa. Ga babansu ya ce kowannensu ya fitar da miji kafin ya dawo. Ni tsoro na gashi ya kusan dawowa kai ya ce shi zai haɗa su da duk wanda ya ga dama. Ni abin ya dame ni wallahi.
Dole ne ya dame ki. Ni wallahi jikina har yayi sanyi wai kaza ta taka wuka. Ni ma abin yana damuna. Amma kin san abin da nake so da ke? Akwai wani sabon boka da ya zo.
To.
An bani labarinsa.
Eh.
Ki tashi ki shirya mu je mu same shi. Mu baje masa bukatunmu.
To.
Na farko dai a sawa magajiya bakin jini ta zama kamar mujiya in ta fito kowa ya tsane ta.
Allah.
Allah. Na biyu kuma a mallake miki malam sai abin da kika ce. Jin mallan ƙawata. Na uku kuma ai ban gama ba
Bai gama ba. Ai jikina ya tsima ne. Ina ji to ina ji.
Na uku kuma a sanya wa Samira diyar mu farin jini.
Eh. A lallai baki gama ba.
Daga ta fita masu kuɗi su riƙa layi a kanta.
Wayyo Allah na jin.
Wannan ce kaɗai mafita ga matsalolin ki Talatu.
Allah ya saka miki da Allah ya sa.
Ɗauko ma ya fi kin ga.
Barka da warhaka gimbiyan mata.
Tare da kai sarkin samari.
Ki ce na samu karbuwa da wuri kenan.
Ai ba kowace mace za ta kalle ka ka kasa burge ta ba.
Ki ce faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Yanzu ba za ki damu ba, ina so ki kai ni gidanku domin mu gana da iyayenki domin su san a wanne matsayi na zo gurinki, saboda gaskiya ni aure nake so in yi da wuri.
Lallai in batun aure ne ka tara ka samu. Amma me zai hana mu fahimci junanmu sannan mu yi magana aure, domin aure a wajena abu ne mai sauƙi.
Haka ne, wannan magana taki haka take. Amma a taƙaice dai sunana Bala, kuma ina zaune ne a Rijiyar Zaki. Ni maraya ne domin iyayena sun rasu, amma ina da business kala-kala da nake yi.
Wannan ya ishe ni sanin wane ne kai. Ni ko barin gabatar maka da sunana, sunana Samirat. Na kammala karatuna, ina jiran ka ne daman kawai ka zo mu aure.
Gaskiya kin yi matuƙar burge ni. Wato a rayuwata na daɗe ina neman wayayyen mace kamar ki. Sai gashi yau Allah ya sa na yi gamo da ki. Tunda ke riga kin amince kuma za ki aure ni. To wannan abu ya min daɗi, kuma gaskiya ina so a yi auren nan da wuri saboda ni ina da kuɗi masu yawa a hannuna.
Irin ka na daɗe ina nema ko a mafarki. Ka gani? Ka zo a lokacin da ya dace, sai mu sha biki kenan ko?
Allah ku? To na gode kuma da wannan karɓa da kika mun, kuma Allah ya sa a yi abun nan da mu.
Amin.
Bari in ɗan baki wani abu dai ba yawa. Sai ki sai goro ki ci ko?
To na gode.
Na san dai ba kya cin goro.
Gaskiya ka fiye zolaya.
Allah.
Allah.
To na gode da karɓar da kika mun.
To shi kenan.
Yawa.
Ka gaida gida.
Sai an jima.
Samira?
Na'am.
Inna lillahi. Duk wannan kuɗin na zancen yau ne?
Wallahi.
Hayya. Samira?
Na'am.
Lallai Allah ya kashe ya bani. Dama irin wannan mijin na daɗe ina miki addu'a ki samu. Ah! Kuma baki sani ba. Daman boka ya ce min tsiyarta ki ɗau kwalliya, ki wanka, ki rataya jaka, ki sa takalmi, ki fita. Dole ki dawo da santalelan saurayi.
Inna kenan. Wallahi ce min ma yayi ba da wasa yake ba. Kuma yana son ya ga babanmu.
Hakika.
Ya ce in gabatar da shi gurin baba. Ya sai na ce mishi Abba ya yi tafiya, sai ƙarshen sati zai dawo. Idan ya dawo zan gabatar da shi, kuma ya ce zai ci gaba da zuwa zance.
Samira ta bayan hannu. Haka za ki ƙare.
Kuma ya ce umma ƙarshen watan nan yake so a yi bikinmu.
To, me kike kallo ke kuma? Mayya, ƙaramin mayya, jikan mayya, 'yar gidan mayya. Haka za ki ƙare ba miji, ki ƙare a baiwar gidan nan, ki min aiki daga ni sai 'yata. Baiwa za ki zame mini. Ke kwa da ki samu miji? Sai dai ki je ana yi. Kin san me za ki min? Wannan murnan ba ni kaɗai zan yi ta ba. Haka za ki ƙare. Kuma ki tashi maza maza ki je ki kirawo mini Jummai, ki ce ina kiranta in ji ni. In kin ga dama ki tafi salau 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 salau, ki daɗe. Wallahi ko dare kika zo, ko dare cikin dare kika dawo, ko ƙarfe 1 dare ne, sai kin yi min wanki don kuɗin nake buƙata. Watan malam, wata ya shawara zan baka akan yarinyar nan Magajiya. Gashi yar uwarta an sa ranar biki. Ita kuma ba na jin daɗi in ga an yi wa Samira aure ba tare da ita ba. Wallahi malam, abin tausayi. Yar marainiyan Allah, me zai ana kai sadakanta a masallaci malam? Ka sanar a masallaci kana da ya, gashi sadaka.
To, wato Talatu, gaskiyar magana ina cikin damuwa. Hankali na a tashe yake ƙwarai da gaske. Kin ga yaron nan Bala, sai da na roƙe shi akan da Allah ya ara min lokaci ya ƙara wata 3. Wai dan dai kawai a samu ita ma Magajiya ta samu manemi dan haɗa ta da Samira a yi masa auren nan baki ɗaya. To gashi yanzu har lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙare. Ita dai har yanzu ni ba wanda nake gani yana zuwa ƙofar gidan nan balle in ji an ce za a yi magana aure. Dole hankali na ya tashi.
Malam, ni fa shawaran da na baka shi ya kamata ka ɗauka kawai. In ba haka ba malam, za a yi ta zagin ka ne a cikin unguwa. Ko ina ka biya ta kallon ka da abin. Kawai malam ka ba da ita. Wallahi dan na lura yarinyar nan tana cikin mata da ba su da farin jini. Baƙin jininta ya yi yawa. Haba. Ka ba da ita.
Babu kuma, in Allah ya da idan na je masallaci zan ba da wannan cigiyar in yi sanarwa. In Allah ya sa an samu wani wanda zai karɓe ta sadaka, kin ga sai a haɗa aurenta da na Samira gaba da yayi baki ɗaya.
Yawwa malam, haka nake son ka. Wanda a haɗa ta a yi auren gaba ɗaya da Samira, don ka san marainiyan Allah ce, kan mu je mu cuce ta ko kuma lokacin ta ya ƙure.
مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.
Alhaji Sada ya zo da wata buƙata. Yana da ya Safiya, kuma ya yi min bayanin in bayyana muku ya ba da ita sadaka. Kuma wani abin mamaki, sadaki ma shi zai bayar, illa dai kawai kai a wanke ta a kai maka ita inda kake so. Saboda haka idan da mai buƙata auren nan kada ya shayi ya tashi ya bayyana kansa.
Ana gafata malam. A sunana Abdullahi. Wannan sadaka da aka bayar na Safiya, ina da buƙata.
Ha? Malam Abdullahi? Sunanka Malam Abdullahi ko? To amma kuma yanzu kamar hala Malam Abdullahi kai bako ne.
Kwarai kuwa ni bako ne, kuma da garin Kulumbotuwa nake. Ciran na zo yi nan garin, kuma ina zaune ne a nan bayan layi gidan baki.
To ko da ba ko ba zai gagara ba Malam Alai Sada.
Na.
Kamar da kamar da wannan bayani, Allah ya sa an samu mai buƙatar wannan yarinya Safiya. Sai dai sunansa Malam Abdullahi, amma ga alama bako ne. Ko ya kake ganin za a yi wannan shirin?
A ba komai, algawata wala ai ba komai. Ai alhamdulillah. Shi Malam Abdullahi abin da zan buƙata in Allah ya sa ne mu fita daga masallacin nan, to sai ka bi ni gida sai mu tattauna. Eh, kware kuwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Malam Abdullahi, to ka ji abin da aka da baban wannan yarinya. To sai ina ganin sai mu addu'a ko?
To.
To mi salati annabi goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwa ta mini kyawun samuwar kigo na dai dace da kiya mai suna godiya nake yi wa rabba.
Rayuwa ta mini kyawun samuwar kago na dai dace da kaiya mai suna godiya nake wa rabba.
Rayuwar ɗan adam buri nasa ta yi zamowa, abin da ya so a zuciyar ka kasancewa. Ashe mafarkin da na yau zan yi tabbatarwa.